Alaikum 'yan uwa. Yau za mu koyi yadda ake amfani da OCO order a Bybit domin saka take profit da stop loss lokaci guda. So abin da za mu fara da farko, idan ka zo nan wajen, kafin ka yi komai, misali kana da BTC, bari mu yi misali da shi. To sai ka fara danna sell a nan tukunna. Sai ya zamana kana da coin ɗin za ka danna sell, shine za ka iya saita stop loss da kuma take profit. So idan ka danna shi zai zama maka ja, gashi nan kana gani alaman sell kenan. So idan maybe za ku lura da akwai wani TP a nan da sauransu, wannan ba za mu yi amfani da su ba. Za mu yi amfani da wanda suke da guarantee, wanda kusan kowane professional trader yawanci da shi suke amfani. Shi ne ake kira OCO ɗin. To ina za mu samu OCO? Shi ne mu zo nan wajen inda aka sa limit ɗin nan, ka danna ɗan arrow nan, zai kai mu inda za mu same shi. To mu danna mu gani. To ga shi nan OCO a nan, gashi shi za mu yi selecting. So da mun yi selecting zai kawo mana wa'innan columns ɗin kamar yadda kuke gani haka. Ga wani, ga wani. Wannan na take profit kenan, kun ga ya rubuta. Stop loss shi ma yana da ƙwaya biyu, ga su nan. Sai kuma quantity na BTC da za ka sayar ƙwaya nawa ne. So abin da za mu yi shine, misali mun sayi BTC akan, mun saye shi a wannan farashin $112,000. To sai ya zamana cewa muna so idan ya kai $115,000 sai mu sai da shi, sai mu sai da shi. Idan kuma ya sauko misali zuwa $110,000, shine inda za mu iya ɗaukan wannan asaran, sai ya sayar mana. Stop loss ɗinmu ba za mu ƙara yin, ƙila zai je har $105,000. To amma mun sa a 110,000, kun ga stop loss ɗinmu zai yi aiki kenan, zai yi aiki kenan. So bari mu fara saita take profit ɗinmu da farko, wannan column ɗin kenan, ga take profit. To in kun lura ga an ce trigger price a nan. To wannan shine take profit ɗinmu da muke so mu samu kenan. To a nan wajen muna da burin a ce ya kai 115,000 misali kenan ko. So wannan shine. Sai kuma abu na gaba shine wannan market ɗin. In kun danna shi akwai limit, akwai market, amma in this case a wannan ba sai ka danna limit ba, a market za ka bar shi, domin da ya zo nan wajen sayar maka zai yi kawai, ba zai tsaya ya nemi wani farashi daban ba, kawai sayar maka shi zai yi. Sai ka bar shi a haka. Next sai ka je stop loss ɗinka, shi kuma me za ka saka? Mun ce idan ya kai 110,000, cikin wannan 12,000 ya ragu, to za mu sa stop loss ɗinmu a nan kenan, 110,000 alal misali ko. To shi kenan. Shi ma idan muka zo wajen market nan ba za mu canza komai ba, shi ma za mu bar shi yanda yake. Sai kuma mu zo nan. Shi kenan, sai mu zo nan BTC mu ƙwaya nawa muke so mu sayar, ko kuma coin ne wani daban ƙwaya nawa muke so mu sayar. Za ka iya saka ƙwaya nawa kake so ka sayar a nan. Lafiya lau zai saku ko biyar ko 10 ko ma nawa ne kake da shi za ka iya sayarwa. In kuma ba ka so za ka iya amfani da wannan layin, gashi nan wannan layin. Sai ka selecting percentage kenan. Misali kaga zai in ka kama ka ja zai ruƙa, kaga 27%, 47% misali, 55%, 70 wani abu, gashi har 100 in kana so gaba ɗaya. So da ya gama, ka gama saita nan, zai baka total iya dalan da za ka samu a nan wajen, sai kawai ka danna sell. Gashi nan sai ka danna wannan sell ɗin. So da ka danna wannan sell ɗin zai placing maka order a nan da kuke gani a kwance. A ina za ka gani? Wajen wannan order ɗin. Gashi nan ya nuna zero, to za ka ga ya sa maka one, order ya yi kenan. So order nan zai ci gaba da kasancewa a nan wajen in dai har ba a samu take profit. Ana samun take profit yana sayar maka, za ka ga order da take nan babu, ta yi cancelling. Haka zalika idan aka samu stop loss yana sayar ma, shi ma za ka ganta babu ita a nan wajen. So a taƙaice wannan shine yadda ake saita stop loss da kuma take profit ta amfani da OCO a Bybit. So duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani.